Bismillahirrahmanirrahim. Monsieur le Président, Excellence, Madame, Monsieur les chefs d'État et de gouvernement, Madame, Monsieur les chefs de délégation, Madame, Monsieur, je voudrais tout d'abord adresser mes vives félicitations à Monsieur Philémon Yang pour son élection à la présidence de la 79e session de l'Assemblée générale des Nations unies. Je souhaiterais par la même occasion exprimer à son prédécesseur, Monsieur Dennis Francis, de Trinité Tobago, de chaleureux remerciements pour le travail remarquable accompli durant son mandat malgré un contexte mondial plein de bouleversements.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau, yawmu thulatha, yau mardici, 28 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 1 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan shine ake ce ma minista na harkokin waje na ƙasar Nijar. Ina so in tunatar da 'yan Nijar abubuwa guda biyu game da wannan bidiyo nawa. Na farko, wannan turba da Nijar ta hau tana tabbatar maka cewa tabbaci haƙiƙan Nijar ta samu 'yancin kanta. Nijar tana nuna martaba da izza na addinin Musulunci. Nijar tana nuna cewa mutanen da ke cikinta bayu ne na Allah, ba su jin tsoron kowa in ba Allah ba. Tun daga discours kin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ka taɓa ji a Nijar shugaban ƙasa zai discours ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim"? Ka taɓa ji? Wannan shi ke nuna maka Nijar ta samu 'yancin kanta. Ka taɓa ji Premier Ministre a Nijar ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim"? Ka taɓa ji a tarihin Nijar? Wannan sai mu gode ma Allah, 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, shi ke tabbatar da cewa Nijar ta samu 'yancin kanta. Ka duba ka gani, ministirkinmu na harkokin waje na Nijar a shekaran jiya ya zo a ƙasar Amerika, an yi taro na ƙasashen waje na duniya a cikin fada wadda ta haɗa mambobi na duniya gaba ɗaya. Amma ka duba da zai fara discours cewa ya yi "Bismillahir rahmanir rahim". Wannan yana nuna maka cewa Nijar ta kama 'yancin kanta, wanda Musulunci ya karantar da mu cewa duk abin da ake farawa da sunan Allah, wallahi albarkarsa ba za ta taɓa yankewa ba. Saboda haka kira ga jagororinmu masu albarka, duk lokacin da za a discours, duk lokacin da za a wani jawabi ko a ina na, to kar ku manta da sunan Allah, bismillahir rahmanir rahim. In mutum na so ya saurare ku, in bai so kar ya saurare ku, ku musulmi na. Na farko kenan, wannan yana nuna cewa Nijar ta samu 'yancin kanta. Na biyu, Allah ya ba mu jajirtaccen jaruman jagorori. In ba ku manta ba, a bara mun iza ministan harkokin ƙasashen waje namu na Nijar, shi wannan bawan Allah ya zo a can Amerika wajen yin discours, Na ya wakilci ƙasar Nijar, aka yi maƙarƙashiya da munafukan 'yan siyasa, aka hana wannan discours. Ya dawo gida bai yi discours ba. Don a nuna muku cewa duk wanda ya yi raida ya zama banza, to wallahi haka za ka ci gaba da zama banza sai duniya ta naɗe. Da zakkuwarsa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa izza, ya ce to daga yau ahir mambobi wakilai na Majalisar Ɗinkin Duniya, ku kwashe komatsanku ku bar ƙasar Nijar, tunda zaman ku cikin Nijar bai da wani amfani. Ga wakilin Nijar ya zo an hana mishi shi magana, to me amfanin zaman ku cikin Nijar? Maza, allez vite! Ya ce su bar masa ƙasarsa. Wallahi wannan yana nuna jarumta. Suka kwashe komatsansu suka bar Nijar bara war haka in ba ku manta ba. Bayan haka su da kansu suka fahimci cewa lalle Nijar ta kama wata turba ta izza. Su da kansu suka maido kansu suka gyara kurakuransu. Ai shi yasa bana ya zo an ka bashi micro ya yi magana ya wakilci Nijar. Saboda mi? Saboda Nijar kettan ba banza ta ba. Jagororinta ba banza ne ba. Ba waɗanda za ka yi ma hurshina ba su tsaya inda ka tsaishe su. Da haka waɗannan abubuwa guda biyu, 'yan Nijar, ina so su zama darasi gare ku. Na farko, mu san da cewa mu musulmi na, duk abin da za mu yi mu sa Allah a ciki. Na biyu, duk wanda ya take ka, ka take shi game da harkar ƙasar ku. Duk wanda ya nuna maka walaƙaici, ka nuna shi ma ba kowa na ba. In shi na so shi to a daidaita yanzu a zamna lahiya. Amma in ya ce haka, kai ma ka ce mai haka. Wannan shi ke nuna izzarka, kuma wannan shi ke nuna cewa lalle kai ka san aikin da kake yi. Baka mulkin mutane a ƙasar ka, sa'an nan ka zaka kai mulki na a ƙasata. Ba shi. Saboda haka Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga matsayin ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye muna waɗannan jagorori masu albarka. Tun daga shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare sa, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya ƙarfafe sa. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa. Akwai ministrorin da ke bayan su irin su Modi, irin su Tumba, su Colonel Ibiro da sauran ministocin da ba mu ambato ba. Akwai mambobi na CNSP, Majalisar Ceton Ƙasa, mutum 16 gaba ɗaya. Sa'annan akwai gouverneur gouverneur na jihohin Nijar gaba ɗaya. Akwai AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya. Akwai préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya. Akwai sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka tsare muna su gaba ɗaya. Allah ka kiyaye muna su. Allah ka ƙarfafe su. Allah ka ba su ikon ɗaukan nauyi da sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah ka ba su ikon yi ma talakawa abin da ya dace da tsari na addinin Musulunci da tsari na zamantakewa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.